Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 35. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A gefenta ya zauna tare da danno mata wasu hotuna ta duba ta ga ita ce tsaye da wani namiji direban babbar mota a jikin wata katuwar motar ɗiban shanu. Mamaki ya kama Nabila ta ce waye ya ɗauki hoton nan? Ni ne da kaina, Asad ya furta ya ce, kin san kuma wace ta kira ni a waya ta sanar min yanzu har drivers na manyan motoci kike mutunci da su, abokan abbanki wasu sun san ki, ƙawayen naki su Samira da kike ji da su, su ne suka kira ni a waya akan na je na gani da idona, kuma ga hotunan na yi miki. In banda na kai zuciyata nesa kuma ni ba na zargin ki da komai shi yasa na ƙyale ki. Nabila ba kya ji kunnen ƙashi ne da ke. Nabila ta kalli hotunan ta ce zan yi bayani wallahi. Ina jin ki, kare kanki. Nabila ta ce wallahi wasu magunguna na siya a Legas kuma Samira ita ce ta haɗa ni da matar cewa wasu masu babbar mota take bawa kaya su kawo. Idan sun iso za ki su kira ni sai na je na karɓa. Shi ne suka min sharri, wallahi magunguna na gyaran jikinsu na karɓo. Haba Asad, yanzu akan ɗan wannan abin ka dinga masifa. Ka faɗa mini tuntuni hakan ma ba za ta faru ba da ka faɗa min. Asad ya ce to Samiran taki ita ce take so na, idan baki sani ba ki sani. Wallahi kusan kullum sai ta kira ni. Nabila ta ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kara da cewa kullum sai ta kira ni, ƙarya take ba ta isa ba. Waye wane mutum? Kishi da Nabila shegiya gajeriyar banza gajeriyar wofi mai siffar gyaɗa kumɓula. Asad ya ce kuma zuwa na gidansu zan ce sau uku tunda kina son ta ita ke baki umarni. Da sauri Nabila ta ce wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Daga yau ba ni ba su har abada, shegu masiyata. Ki dai kiyaye idan kika hana ni sakewa kishiya zan miki. Nabila ta ce ai kuwa da an yaƙi karo da Nabila sai an shirya. Ta furta tare da komawa jikin Asad ta kwanta tana shigewa jikinsa. Tare da shakar ƙamshinsa mai daɗi, a hankali ta raɗa mishi. Na daina wallahi, na yi hankali yanzu ba zan sake ba, ka yi haƙuri ya wuce ai. Cike da shagwaɓa take mai abubuwa kala-kala, haka dai suka kwana cikin farin ciki da faranta wa juna rai. Washe gari kuwa da yamma Nabila ta ce gidan Maryam za ta je ƙawarta. Asad ya ce yau Maryam kuma kika tuna bayan kin daina kula ta kin kama Samira. Nabila tana dariya ta ce na gane gaskiya yanzu ai, amma tare za mu je kai za ka kai ni. Ba ki da damuwa, Asad ya furta. Da yamma kuwa wanka suka sha cikin arniyar shadda. Sea blue sun yi kyau sosai. Asad ya yi driving zuwa gidansu Maryam. A ƙofar gidan suka hango Maryam tana zance da wani gaye ɗan gajere, amma ba gajere can ba. Wankan tarwaɗa ne kyakkyawa da shi ɗan gayu. Asad ne ya fito da sauri tare da buɗewa gimbiyarsa mota. Ta fito ya rufe. Nabila ta je har wajen Maryam. Maryam cike da murna ta ce kaga manya yau a gari. Gaisawa suka yi da saurayin Maryam. Asad ma ya je sun gaisa. Ya ce in kin gama ki kira ni. Ya ja mota ya wuce. Shi ma saurayin Maryam cewa ya yi tun da kin yi baƙuwa bari na wuce sai sati mai zuwa. Suka yi sallama shi ma ya ja motarsa ya tafi. Nabila da Maryam suka shiga ciki bayan Nabila sun gaisa da antin Maryam suka shige cikin ɗakin Maryam. Nabila ta ce Maryam shi ne na ƙarfen ko? Maryam ta ce ai sunansa sai doctor ne.
An kawo kuɗin aure ma ki fara shirin biki. Nabila ta ce ga ki doguwa shi kuma gajere. Maryam ta ce ke kuma da Asad duka dogwaye. Allah ya taimake ku. Allah ya taimake ku. Nabila ta yi murmushi cikin kuri da gadara ta nuna kanta tare da furta. Ni ai ba ni ba gajere, kin ganni ni ko gyaɗa nake ci. Idan na ga irin 'yar kumbula cire ta nake yi na jefar, ba na cin ta. Don kada ma ta sa na haɗu da gajere ɗan kumbuli. Dariya Maryam ta ce gyaɗar ma har da mai suna kumbula. Imana ba na ci kuma. Maryam shawara kar ki sake ki dinga magungunan mata. Magungunan mata a farko ki dai ɗan kaɗan, idan kin yi aure kin saba sai ki, idan ba haka ba kuwa kya ci ubanki, abin ba na wasa ba ne. Nabila ta ce ai inda kin san yanda nake wallahi da kin tausaya min. Al'amarin Asad da Nabila kuwa soyayya ta yi nisa, soyayya kawai suke kwasa, idan kuma sun samu hutu sai su wuce yawo ƙasashen waje, yayin da Asad ya yi wa su Mu'azzam nasiha a kan yawan shaye-shaye da kuma biye-biyen mazaje, biye-biyen mataye, kuma alhamdulillah sun daina. Matan su Zina duk sun fito da mazajen aure, mazan ma haka, wanda bai da sana'a Asad ya sama mishi. Ƙawayen Nabila maza duk marasa aiki Asad ya samo musu, sun ci albarkacin Nabila. Yayin da layin gidan Abba ya koma gidan Goro Street saboda sunan ya yi fice a garin. Su Safiya kuwa sun tunda aka sallami Murja sai suka tattara suka siyar da kayan ɗakin su gaba ɗaya suka haɗa 'yan kuɗaɗensu. Murja ta ce ba za mu koma ƙauye ba wallahi. Gida suka samu ƙarami ciki da falo sai toilet da kicin, suka kama haya a wata ƙazamar unguwa ta talakawa. Suka fito kuma ƙofar gidan tare da kafa kaskon suyar ƙosai da safe da yamma, gefe ɗaya da rana suna soya doya da ƙwai. Da daddare kuma a yi waina da miya. Sun koma 'yan tasha gaba ɗaya, ba su da daraja a idon kowa. Nabila cikinta ya kai wata 9 ba ta da girman ciki. Asad ɗauke ta suka wuce Amerika. Kwanansu 3 da zuwa Nabila ta fara naƙuda cikin dare, suka tafi asibiti. Ba shiri a can ta haifi ɗanta namiji ƙaton gaske kyakkyawa na ƙarshe. Zo ku ga murna wajen Asad da Nabila. Can aka yi suna, yaro ya ci sunan baban Asad Usman, suna kiransa da Annur. Sabba a waya suka ga hotunan shi sai da Nabila ta yi 40 sannan suka da Najeriya. Nan fa aka dinga layin ganin kyakkyawa fari ƙal da shi gwanin sha'awa. Gashi da wayo da saurin girma. Lokacin kuma aka sha bikin Maryam da Sayid. Su ma su Zina duk an yi aure kamar yadda Nabila ta furta. Nazi'a ce ta dawo gidansu da zama. Tana zuwa primary school ɗinta kuma ga Annur ɗinta suna tare koyaushe. Ita ce ke rainonsa har ya shekara 2 a duniya yana tafiya da magana kaɗan-kaɗan. Wani kyau yaron yake ƙarawa ga mugun saurin girma. Yana cikin shekara 3 saboda saurin girman shi aka sa shi a makaranta, suna zuwa tare da Nazi'a, ko sun je baya fahimtar komai saboda bai yi wayan ɗaukan karatu ba. Lokacin Nabila ta gama digiri da sabis ɗinta ta koma aiki a ofis ɗinta da Asad ya kore ta a farko. Lokaci ɗaya lokacin da ya cika shekara 4 lokacin Nabila ta samu ciki. Cikarsa shekara 5 ta haifo 'yarta mai kama da Asad. Ita ma zuƙeƙiya ta ci sunan Umman Nabila, suna kiranta da Firiti. Asad yana son Firiti sosai, ɗan Nazi'a kuwa Annur duk inda Nazi'a take yana nan tare da ita, tare suke kwana, ko iyayensa bai damu da su ba irin Nazi'a. Wata rana idan ta koma gidan abbanta dole sai direba ya kawo mata Annur, ba zai taɓa zama ba Nazi'a ba. Shakuwa suka yi sosai Nazi'a ita ma komai Annur, duk kuwa da cewa yarinya ce sosai ita ma.
Lokacin da Nazi'a ta shiga aji 6 a firamare, Annur yana firamare 4, saboda saurin girmansa da wayansa aka yi masa tsallen aji. Nazi'a ta gama firamare ta koma JS1, Annur duk a makarantar ne rayuwa tana tafiya. Nazi'a ta shiga JS3, Annur yana firamare 6, idan ka gan shi ka rantse a secondary school yake. Lokacin Nazi'a ta fara ƙirgan dangi, ta fara girma. Sun dawo daga makaranta riƙe da hannun Annur suka shigo falo. Asad yana zaune yana aiki a kwamfuta ya ce uwa da ɗanta sun dawo. Annur dama shi ubansa ya gado wajen izza da girman kai, gashi da taurin kai irin na uwarsa Nabila. Baya magana sosai sai ta kama, miskili ne na ƙarshe. Nabila ce ta fito da ita da Firiti sun sha wanka sun yi kyau. Nabila an wani sake sau da kyau da ‘yar ƙiba. Gayu ya ci uwar nada, Annur ne ya je ya rungume Nabila shi ma. Asad ya ce kai tafi wurin mamanka ƙato da kai, za ka zo ka dame ta. Kai ban san inda ka gado wannan ƙuncin ba. Nazi'a ce ta fito ta ce ɗana zo mu tafi. Ya bi Nazi'a, ya fi Nazi'a girma da tsayi, komai ya fi ta amma wai ɗanta. Dariya Nabila ce ta ce to ɗan Nazi'a ka ji fa ga mamanka. Miƙewa Annur yayi ya bi Nazi'a suka tafi. Gem ɗinsu suka dinga yi da Nabila ta je ta kore su sannan kowannensu ya je ya yi wanka tare da cin abinci. Falo suka dawo Nazi'a ta kwanta saman center carpet. Annur wai zai zauna a ruwan cikinta Asad ya daka masa tsawa. Baka da hankali akan Nazi'a za ka zauna. Inda kake haka kalle ta fa ko kunya baka ji ba. Nabila ta ce sai an yi magana ya yi shiru. Ƙunƙuni Annur yayi ya ce ni santa nake yi. Ai idan na girma ita za a aura min. Nazi'a tana dariya ta ce kai don ubanka baka da hankali. Ni uwarka ce to ƙanwar uwarka ce. Ka ji yaro ina ni ina kai dan kaga ka yi saurin girma. Shi kuwa Annur da gaske yake yi har ransa Nazi'a yake so. Bal ya ɗauka ya wuce inda suke bal da Nazi'a suna bal ɗinsu. Karaf Annur ya kallo Nazi'a. Ƙirjinta ya turo ya ce la anti. Wallahi ƙurji ya fito miki. Nazi'a bata gane ba ta ce mene? Ba zato ya nuna mata ƙirjinta ya ce gashi nan. Ki zo mu je momi ta matse miki shi ya daina miki ciwo. Nazi'a ta ji kunya ta ce kai za ka warke kai ba ka da hankali kamar maye sai kallo na dama kake. Har Nazi'a ta gaji da faɗa Nabila, Nabila ta iske shi ɗakinsa ta ci uban shi ta ce kwanan nan za ka bar ƙasar nan. Ya ce amma da anti Nazi'a za mu tafi, kai kaɗai za ka tafi cewar Nabila. Kamar wasa sai ga Nazi'a ta gama secondary school shi kuwa Annur ya wani ƙara kyau, sura ce da shi mai azabar kyau kamar uban shi. Duk wanda ya kalli Annur sai ya ƙara kallon shi. Annur yana shiga ajin ƙarshe na secondary ya zana jaraba sannan Asad ya masa shirye-shiryen zuwa Ingila. Zai je ya yi digiri can. Annur bai son tafiya saboda antin shi Nazi'a har kuka sai da ya yi da zai tafi ya barta. Ita ma Nazi'a tun da ta ji ya tafi hankalinta ya tashi wani mugun son Annur take ji a ranta wanda ta kaza wani irin so ne wannan. Shi ma Annur da son antinsa ya tafi Ingila lokacin Nabila tana ɗauke da wani cikin na uku. Ta uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Gidan Gwauro wanda marubuciya Asma Babba ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.